Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa cikin shirinmu na hantsi ga kanun labaran duniya. Shalkwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da cewa lallai wasu hafsoshin sojin ƙasar sun so su kifar da gwamnatin Bola Tinubu. A jamhuriyar Nijar, wata gobara ta cinye babbar kasuwar Zindar, lamarin da ya haddasa ɗimbin hasara. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce ba za ta bari wata ƙasa ta kai wa Iran hari ta ƙasarta ba. To ga labaran daki-daki. Shalkwata tsaron Najeriya ta tabbatar da fuskantar yunkurin juyin mulki ga gwamnatin ƙasar a kwanakin baya, wanda ta ce ta gano hakan ne bayan tsananta bincike kan wasu jami'anta da ta zarga da rashin da'a, inda sakamako ya tabbatar da cewa tabbas sun yi shirin kifar da gwamnatin ƙasar. Azima Bashir Aminu ta haɗa bana rahoto a kai.
Tun a watan Oktoban 2025 ne shalkwatar tsaron Najeriya ta sanar da kame wasu manyan sojoji 16 bayan zargin su da saba dokokin aiki. Kuda yake a wancan lokaci ta ki amsa zargin cewa sun yi shirin kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ne. A wancan lokaci wata kafar labarai a Najeriya ta rawaito cewa sashen tattara bayanan sirri na ƙasar ya kame sojojin masu mukamin daga kyaftin zuwa birgediya janar su 16 lokacin da suke gudanar da wani taron sirri kan shirin kifar da gwamnati. Sai dai a wancan lokaci daraktan yada labarai na shalkwatar, Birgediya Tukur Gusau, ya yi watsi da zargin. Sai dai da yake karin haske kan lamarin a jiya Litinin, Manjo Janar Sama'ila Uba ya ce bayan dogon bincike irin na soji kan jami'an su 16 ya tabbata cewa suna kitsa shirin kifar da gwamnatin ta Najeriya ne. A cewar Manjo Sama'ila Uba, mutanen su 16 za su gurfana don amsa tuhuma kan wannan zargi bisa tanadin dokokin aikin soji na Najeriya.
Shalkwatar majami'ar Cherubim and Seraphim ta Najeriya ta ce har ila yau fa mambobinta 151 na hannun masu garkuwa, tana mai kira ga gwamnatin ƙasar da ta kara azama wajen kuɓutar da su. Shugaban cocin na Cherubim and Seraphim, Emmanuel Adewale Alogbo, shi ne mika wannan buƙata a yayin wani taron manema labarai a garin Maba kusa da Lagos a jiya Litinin. Ya ce mambobin cocin 151 na daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a Kurmin Wali da ke karamar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna a ranar 18 ga watan Janairu. A Najeriya, gwamnan jihar Anambra da ke kudu maso gabashin ƙasar, Charles Soludo, ya ba da umarnin rufe babbar kasuwar Anacha na tsawon mako guda sakamakon ci gaba da biyayya da umarnin zaman gida a duk ranar Litinin da 'yan kasuwar ke yi. Soludo ya ba da wannan umarni ne a jiya Litinin jim kaɗan bayan ziyarar da ya kai kasuwar, inda ya ce kin buɗe kasuwar a wannan rana bijirewa umarnin gwamnati ne. Duk da cewa kashe-kashe da ake dangantawa da ƙungiyar IPOB mai neman kafa ƙasar Biafra sun ragu, 'yan kasuwa na ɗari-ɗarin buɗe shaguna a ranakun Litinin saboda tsoron hare-hare. Wata gobara da ta tashi da sanyin safiyar jiya Litinin a wani sashi na kasuwar Dole da ke da Makaram a jamhuriyar Nijar ta laƙume rumfuna da dama da ke tsakiyar kasuwar ta biyu mafi girma a ƙasar. Wutar ta faro ne daga wajen masu sayar da kayan lambu zuwa wajen masu nama da kuma masu sayar da kayan abinci, inda shaguna da rumfuna da dama suka ƙone kurmus kafin daga bisani aka yi nasarar kashe gobarar. Ga Nura Ado Suleiman da ƙarshen labarin a wannan rahoton.
Irin yadda jama'a suka taru a ƙofofin kasuwar Dole kenan, suna kallon yadda ake ta ƙoƙarin kashe gobarar da ta tashi tun da jijjifi. Mamman Sani Musa da shagunansa suka toye ya yi mana ƙarin bayani.
Na hutu da safe na ga hayaki ma, amma ban yi tunanin cikin kasuwa ba ne. Da muka zo, wuta tana ci daidai gurin namu. Makwabta na akwai shago akalla ba a kasara ba ya kai shago 12, babu ɗaya wani abu wanda ya saura a cikin shagon su.
To Alhaji Kantama na daga cikin waɗanda suka tafka asara a gobarar.
Dan akwai kuɗi ma wanda na ramta wallahi jiya, ko kuma kayayyaki na da yawa wanda an kamun tawarnuwa nan da kwana 2 ta kai ta miliyan 1. Banda kuɗaɗe na wanda yake cika takardu a cikin kes ita da dukiyoyin mu a ciki da kayayyakin mu gaba ɗaya.
Cikin azama ne dai aka kai ɗauki don daƙile yaɗuwar wannan gobara, kamar yadda sarkin kasuwar Alhaji Mamman Fari ke cewa.
Wannan tsakanin duka runhunan wannan zana ne da zannuwa a wurin, shine muka yi ƙoƙari muka raba wurin muka tsaida a nan. Mun gode Allah wannan tsaida da.
Da jin labarin magabata suka garzaya wurin don ƙarfafa gwiwa ga 'yan kasuwar, kamar yadda gwamnan jihar da Magaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ke jajantawa.
Wanda suka yi asaran kayansu.
A sunan duka manya-manyan ƙasan nan muna musu gaisuwa kuma mu ce musu sai a yi haƙuri, za mu diba mu gani wannan abu.
A tsawon yinin yau Litinin dai baki ɗayan kasuwar ta Dole na rufe yayin da 'yan kasuwa ke fatan shiga domin tantance hasarar da aka yi a dalilin gobarar da zuwa lokacin naɗar wannan rahoto ba a gano musabbabinta ba.